Assalamu alaikum ya 'yan uwana, da fatan kun tashi lafiya. Bincikenmu ya nuna sakamako cewa abin da mutanenmu suke yi kwata-kwata bai dace ba, gaskiya bai dace ba. A wannan watan Ramadan da muke ciki, wata ne da muka sani wata ne babba ba ƙarami ba, wanda akan karɓa addu'an mutum sosai sosai. To sakamako ya zo mana cewa fa yawan mazaje da ke zuwa sallah, musamman ma da aka fara sallan tahajjud ɗin nan, masu zuwa sallan tahajjud, sakamako ya zo mana cewa kaso 99 cikin 100 miliyoyi suke roƙa a wajen Allah, miliyoyin ma a naira. Muka ga ya kamata a ce mun zo mun yi magana, inda fa ya kamata a ce ne ana roƙan irin dala biliyan 10,000, irin dala biliyan dubu biliyan ɗin nan, irin su dala tiriliyan kamar 70,000 ɗin nan. Shine muka ga gaskiya ya kamata a ce mun yi magana akan wannan abin saboda su gyara shi cikin gaggawa. Wannan abu ne wanda bai dace ba, bai dace ana irin wannan abun ba. Ya kamata ka je gaban mai shi ne gaba ɗaya, wanda shi ne da shi gaba ɗaya, so kar ka zo kana wani roƙo. Idan ka roƙi miliyoyi in naira, an baka kamar miliyan 200 haka, da ka ɗan sai fili a Abuja, ka gina gida, ka sai mota, shikenan kuɗin ya ƙare. Ka roƙi kuɗi, kuɗi ake son ka roƙa, ba abin nan ba. Da fatan an fahimci wannan sosai sosai.